Ta za a ɗauki ₦20,000 a baka? Ranar da aka ɗauke ku, kuɗin fansar ka za a ce miliyan 30.
Haka zalika, idan kuna bi da mu a cikin shirin, a nan ko ta sabuwa ce ta kunno kai a dangane da ake zargin wasu ɓata gari da satar ƙananan yara a unguwanni, lamarin da ya sanya masu ruwa da tsaki da ke jan hankalin iyaye akan ɗaukan matakan da ya kamata domin kula da amana da Allah ya ba su, domin gudun kada a haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance.
Kiran za mu ga iyaye, kula da abin da Allah ya ba mu amana wajen sanin ina 'ya'yanmu suke shiga, ina suke fita, da wa suke abokantaka. Ta masifa ce ta shigo cikin al'umma, yaro da an aike shi kawai a zuwa yi gaba da yaron mutane, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba.
To da masu katattun rahotannin na nan tafa cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. An samu nasarar shawo kan matsalar da ke neman gagarar kundila da ta yi sanadiyar jikkata mutane, dabbobi, shanu da tumaki, sakamakon daren mikiya da wasu matasa suka yi na kan mai uwa da wabi, lamarin da ya mutsa hazo a mayankar a makon da ya gabata.
Ba a samu rasa ran ɗan adam a wannan guri ba, kuma babu wani rauni da za a ce an yi wani wanda ya jinkata ya koma gida ya zauna. Daba ba abu ne mai kyau ba. Yana da kyau matashi, yanzu kake da isasshen lokacin da zaka nemo wa kanka mafitar gobanka.
Kuma idan kuna tare da mu a cikin shirin, muna nan ɗauke da rahoto na musamman dangane da wakacika tashi da suka ci da ya suke nunawa na yin burza ɗaukan matakai ɗabbaka ilimin addinin Musulunci, ma'ana karatun makarantar Islamiyu da makarantun allo.
Farkon ma Islamiyya dama ai da makaranta allo suka fara, da tamu suka fara, sai da suka fara tamu ta allon sannan suka koma islamiyyar gaba ɗaya.
Kusan duk harkar ilimin ma, musamman ga yara matasa masu tasowa, abubuwa ƙara taɓarɓarewa suke, ba karatun allo ba, ba na islamiyya ba, ba na bokon ba.
To sai ku biyo mu. To mai sauraro, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma shirin namu kai zai fara duba ga rahoton mu na ina muka dosa.
Sunana Alaruna Idris. Halin da al'umma suka tsinci kansu ya munana. Na farko, al'ummar da ake mulka ba su san ma me ake nufi da demokaradiyya ba. Tunda menene demokaradiyya? Demokaradiyya ta ƙunshi sanin yancin waɗanda kake mulka da tasirin zamantakewarsu da tsaronsu da lafiyarsu da kuma abin morewa na yau da kullum. Idan ka duba ƙasar nan, abin da yake faruwa yanzu, mutane kalilan su suke cikin wannan yanayi na jin daɗi, saboda kowace ƙasa ana amfani da majority ne. Bari na baka misali. Na farko, mun rasa tsaro gabaki ɗaya ƙasar nan. Ko Abuja da take garin shugaban ƙasa babu tsaro, amma su manyan daga ɓangaren su suna da tsaro. Ɗan jarida ba za a gane da tsaro ba sai ma ka taɓa wani shugaba, a cikin minti 3 za ga an nemo ka. Sannan abu na biyu, in na ce ma more rayuwa, yau ɗan talaka ma karatu ya gagare sa. Ilimi baya samuwa sai da kwanciyar hankali da tsaro da kuma ƙoshi. Yanzu bari na baka misali, yunwa ta addabi mutane lungu da saƙo. Sannan yau jama'a ba wannan ma suke dubawa ba. Shin kai inda ake mulkar taka an san daraja ka? Yanzu ɗan jarida a cikin wannan lokacin da muke ciki shine za ga suna pretending na cewa sun san halin da jama'a suke ciki, za su sake yi musu roman baka. Amma yau ni ban ware maka kowa ba, idan shugabanni suna da laifi, talakawa ma suna da laifi.
Nan dai da al'umma ke ci gaba nuna rashin gamsuwa da irin matakan da mahukunta ke ɗauka na magance irin matsalolin da suke damun al'umma da kuma ake ƙara ganin suna zan barazana ga talakan ƙasar nan. Hakan dai na zo ne bayan tuni 'yan siyasar ƙasar nan suka fara shanshanar shugabantar talakawa zangon mulkin shekarar 2027 mai tafe, duk da irin matsalolin da suka dababaye al'umma da iya cewa talaka na cikin halin tsaka mai wuya na gaba kura baya sayaki.
To yanzu shi talaka in yana da hankali ko mahaukaci, ai ya san inda ake ƙaunarsa. Ta za a ɗauki naira taliya guda ɗaya baka shekara 4? Ta za a ɗauki ₦20,000 a baka? Ranar da aka ɗauke ka, kuɗin fansar ka za a ce miliyan 30. Idan an rasa kuma sunan ka gawa. Ranar kuma shugaba ko kuma wani mabiyinsa zai yi baccin sa da munshari ba tare da yayi tunani ko nuna fargaba ko alhinin wannan abu da ya same ka ba. Shin yau ko dabba ce aka cuce ta anan, aka cuce ta a can, ai jibi ta ƙauracewa wannan ɓangare don gujewa zaluncin waɗanda suke cutar da ita ɗin. To ni yanzu kira da nake yi ga talakawa a nan, in za su tsaya sankalta sankalta, in kuma za su maimaita abin da ya ga dama sai ga dama, wannan jiki magayi.
Tsawon lokaci da dama al'umma sun daɗe suna koka da matsaloli da dama da suke neman gagarar kundila, matsalolin da suke ƙara mai da al'umma koma baya, da ma da al'umma suke kallon sakaci da rashin kulawa mahukunta akan ɗaukar matakan da suka kamata domin share talakan ƙasar nan hawayen da ke zuba sakamakon tilin matsalolin da suke addaba al'umma.
Eh, ina so matasa su dage gaskiya, a jajirce, a yi haƙuri, kuma a dage a yi. In dai wannan business ne kake yin sa, ko da ba a samu, a yi haƙuri. Ya zama cewa a ce duk Abin da ake kullum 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 kana ta addu'a, sai Allah ya kama ɗauki a cikin sa insha Allah.
To anan ko wani matashi ne da ke suna sai da sai ya bayyana cewa gajen haƙuri da gunduma gunduman bukatu su ne ƙashin bayan da ke haifar da zaman kashe wando ga dubban matasa a jihar Kano da ma arewacin ƙasar nan da ake fatan ganin cewa matasa da dama sun samu madogara domin zama manyan gobe. Matashin mai suna Alhaji Nafi Lawan Sunna ya ce halin da ake samu kai a ciki ya sanya wajibi matasa su tashi tsaye haikan wajen fuskantar ƙalubalen da ke addabar su ta hanyar riko da sana'o'in da za su taimaka wa rayuwarsu domin ganin cewa sun zama manyan gobe da kuma kauce zaman kashe wando da ake kallon a matsayin kashin bayan da ke haifar da dukkan wasu matsaloli da ke damu al'umma, musamman arewacin ƙasar nan.
An fi sani da Nafi Lawan Sunna, mai kamfanin NLS Ayya. Eh, wannan sana'a dai gaskiya zan iya kai shekara 15 ina yin ta a yanzu, kuma mun samu ci gaba sosai gaskiya, kamar ta ɓangaren harkokin da ake, tunda da ai ana yaro har ka zo kai ma ka mallaki abin da kake yi, yanzu kana da wajenka, har ka dan yi waje, kana dan sabgogin ka dai.
Wasu matasa da dama sukan tsinci kawunan su wajen jiran aikin gwamnati ko samun wani aiki daga wani can katafaren kamfani. Idan aka ce ka ba matashi shawara yanzu, me za ka gaya masa domin goben rayuwarsa?
Gaskiya yana ba wa matasa shawara akan su jajirce. Haƙuri shine za ake cimma nasara. In dai za ka yi haƙuri, to insha Allah ko me kake buƙatan, Allah da Allah zai taimake ka akan sa da jajircewa.
Me haka me yake sanya mutane suke gaza haƙuri, musamman lokacin farko farkon fara wani al'amari, musamman na kasuwanci?
Ka san su mutane wasu da sun fara wani harkar kasuwanci, yanayin ƙalubale na kasuwanci, kana farawa sai ka ji bari in canja wata sana'a, waccan sana'a tana kawo wani abu. Kai ma a taka in dai kai haƙuri, Allah sai ya taimake ka akan wacce kake yi. Ka jajirce dai, zama cewa ai ce gaye akan abin da aka san kana yi shi kake yi, to sai ka riƙa addu'a, Allah ya taimake ka akan abin da kake yi insha Allah.
Zuwa yanzu kusan mutum nawa ne suke cin abinci, ma'ana yaranka da kai suke cin abinci dalilin ka?
To gaskiya dai a yanzu sakamakon shi wannan business ne mai wasu zaka ba su kuɗi su tafi su dan kawo ma kaya, yaran da kake mu'amala da su na zaune su ma duk yaran ka ne. Wanda ka ba kuɗi ma ya tafi shi ma yaran ka ne, tunda zai zo a yi lissafi, wani a yi balas, wani ma ba ya balas ba dai, haka dai kalubalen kasuwa. Amma dai alhamdulillah muna tare da mutanen arziki gaskiya. To gaskiya a yanzu dai a wanda muke tare da su normal normal muna da kamar mutum takwas haka.
Idan ka tuna cewa yau gashi kana kasuwanci da kuma wasu suke cin abinci ƙarƙashin ka, ya kake ji da wannan?
A gaskiya ina jin daɗi sosai gaskiya, sai dai mu gode wa Allah. Eh, kalubalen ana samun wasu rashin riƙe amana da wasu, dan wani zai zo numi numi ku fara mu'amala da shi, bare irin wannan sabga da ake dan ba mutum deposit ya tafi, da kun fara harka da shi ɗayan biyu zai iya riƙe kuɗin ma, sai dai ku zo ku dan yi rubutu something ko waye. Amma ana samun ƙalubale a irin wannan, amma ana samun kuma mutanen da normal ana mu'amala da su cikin alkhairi. A gaskiya mu sai dai mu ce alhamdulillah, tunda mu mun fara wannan sana'a tun kana dan yaro dan ƙarami har ka taso kai mallaki gida, muhalli, something, abin hawa, gida, har kamfani ma dai gashi duk da dai dan ƙarami ne muke mu'amala da shi. Muna fatan nan gaba Allah ya yi al'amuransa, ko ba haka ba.
A cewa Alhaji Nafi, lokaci ya yi da ya kamata a ce kan mage ta waye a dangane da halin da al'umma suka tsinci kansu a ciki, musamman tsananin fatara da talauci da ake fama da shi, wanda ya zama wajibi ga matasa musamman masu kishin kai da su mai da hankali da ƙwazo wajen riko da sana'a da za su taimaki rayuwarsu, su taimaki iyayensu da samun damar cikan muradansu. To ai da masalan magana cewa kowa ɗebo da zafi tabbas bakinsa.
Kamfanin Amasko ne, injin oil ne. 'Yan ƙasa sun gane bakin manmu ingantacce ne. Da ina tuƙin mota, amma ban yi shi kai waye.
Ai kaji.
Idan na je wajen juye, cewa nake kawai amin juye.
Sarki.
Ban san API ba, ban san me SAE ba. Kafin shekara 2 har na ci inji na rasa kan juye.
Ai kaji.
Da Amasko ya zo. A wajen Amasko na gane lallai rashin fahimta ne.
Yawwa.
Ashe in kaga API da ya fara da S na fetur ne.
To kun ji.
API ko da ya fara da C na injin diesel ne.
Kun ji dai.
Engine Super API SLCF SAE 20W50 ne. Vital 2000 API SLCF 4 SAE 20W W50 ne.
Yawwa.
Zamani na juyawa, injina na canzawa.
Yawwa.
Kamfanin Amasko ya yi Vital 5000 API SM SAE 20W W50, daidai da zamani kenan.
Kaji.
Ina masu neman synthetic na motocin kasaitan nan. Amasko tayo synthetic API SN 5W30, 0W30, 0W20 na kamfanin Amaskon nan na injinan zamani. Duk wannan a kamfanin Amasko ake da su, kai dai kawai ka zo juye.
Shikenan.
Juye, juye, Oriya 20, juye, Oriya 40, juye, Ori Super, Juye Amalubin juye Rondo HD 40 juye Rondo HD 50 juye Amtra engine oil juye Amdrol engine oil juye Amgiya EP juye ATF Dexron 3 juye Master Oil juye Amagrin sodium juye Amagrin lithium juye. Makanikai direbobi sun gamsu da bakin man Amasko, sun ce in ba Amasko ba ne ba daidai da Amasko ne ba.
To anan kwada lokacin da ake kukan targada ya kance sai ga kara ta kunno kai a dangane da ake zargin wasu ɓata garin matasa wanda ya ci albasa ba ta halin ruwa ba da ke ƙoƙarin ƙara dama kunu da giya, ma'ana da ake zargin su da sace ƙananan yara a unguwanni, lamarin da ke ƙara sanya al'umma cikin zulumi da damuwa. Batun sata ƙananan yara a jihar Kano ai ya ba sabon abu ne, sai dai a wannan lokaci abin ya sauya sabon salo saboda yadda ake zargin lamarin na neman guce makaɗi da rawa akai da matsalar ke ƙara ta'azzara. Wasu daga cikin iyaye da shugabannin al'umma sun ce lokaci da ya kamata iyaye mata da su mai da hankali kacokan wajen kula da amana da Allah subhanahu wataala ya ba su, ma'ana kula da 'ya'yayensu domin gudun kar a haihuwar guzma ɗa kwance uwa kwance.
Ambasada Awwal Usaini, kiran zamu ga iyaye kula da abin da Allah ya bamu amana wajen sanin ina 'ya'yanmu suke shiga, ina suke fita, da wa suke abokantaka. Domin wannan wata masifa ce ta shigo cikin al'umma. Yaro da an aike shi ko kuma ya fita ba a sani ba, kawai a zuwa yi gaba da yaron mutane, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Saboda ya kamata uwa da uba su sani in ba aike mai muhimmanci ba, wanda yaro ba shi da wayo bai kamata a rinka aiken shi ba, ko kuma a aike shi a san ina ya je, kuma a ga minti nawa ne ya kamata a ce ya ɗauke shi daga inda zai je da dawowa. Dan an ga ya wuce wannan lokutan, sai a maza a bi shi baya a ga me ya dakatar da shi.
Laifin iyayen ne, kuma laifin wani iyayen ne, mazan ne ko kuwa matan ne?
A to, shi mai gida ai yana can wajen neman abin da zai kawo wanda zai rufe asiri. Kaga gida uwa ce ya kamata ta kula da me yake fita yake shigowa. Saboda haka wannan laifin iyaye ne da ba sa mai da lura da kula akan inda 'ya'yansu suke shiga da fita. Kaga yaro ya wuni uwa bata gan shi ba, bata neme shi ba, sai yamma ta yi kana hankali ya tashi a riga cewa tun safe ba a ga yaro ba. Kaga wani ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ya kamata uwa ta shaƙu da 'ya'yanta kowane lokaci, da ta ga ɗanta baya nan ta duba ta ga ina ya je, ina za shi. In makaranta ya tafi, in aka ga lokacin makaranta ya wuce bai dawo ba, nan da nan a bi yaro a ga inda yake. Domin wani lokacin za a ga sakacin gaskiya yana yin yawa, kaga yaro ya wuni lokacin da ya kamata a ce yana gida baya gida, kuma uwa bata kula ba, sai uba ya zo ko kuma wani dalili ya zo kana a ce wani baya nan ko ba ga wani, kana hankali ya tashi. Ya kamata mu sai ina za mu aiki 'ya'yanmu, ina 'ya'yanmu suke zuwa, da wa suke mu'amala. Wannan zai kawo sauƙin wannan sace-sacen da ake yi.
To nan ko idan muka yi wanda kan ci adon tafiya, a yanzu haka hukumar yankan Bacira ce ke bayyana cewa ta sami shawo kan matsalar ta kunno kai a kasuwar da ta sanadiyar jakatan mutane, dabbobi, shanu da awaki, sakamakon da wasu matasa suka yi daren mikiya a mayankar da kuma suka kan mai uwa da wabi, lamarin da ya mutsa hazo a kasuwar.
Sunana Kabiru Alhassan. To alhamdulillahi, an ɗauki matakan da dace daga addu'o'i zuwa ɗauki na su jami'an tsaro suka kawo wannan wuri da kuma ɗaukan matakai na ganin cewa an raba waɗanda suke da hannu da wannan lamari daga guri. To alhamdulillahi, wayannan su ne matakan da muka ɗauka, kuma akasari abin da al'umma suke yayaɗawa ba shi bane ba. Da yawa ko wanda sun kira mu suke ga mana an ce kaza ko ya muke maya wurin yake, saboda Allah irin rahotannin da ma suka dinga bayarwa ba shi bane a wannan gurin ba. To alhamdulillahi, dangane da wasu aka ji suna ce ma an kashe mutane ko an sassari mutane, to alhamdulillahi ba za a ce ba rasa wanda ya ji rauni ba. Akwai irin wanda aka yi jifa rauni ya same su, sai dabbobi da aka samu matsala wanda aka yi wa raunuka, wasu ma har kasance an rasa su. To na abubuwan su ne abin da suka faru a wannan wuri. Kamar da muka yi, ba a samu rasa ran dan adam a wannan guri ba, kuma babu wani rauni da za a ce an yi wani wanda ya jinkata ya koma gida ya zauna. Wannan shine dalili da sa matakan tsaro suka zo suka wanzu a wurin tun daga ran da abin ya faru har yanzu. Da ka shigo za a ga jami'an tsaro suna kai da ka a wannan wuri domin ƙara tabbatar da zaman lafiya a wannan kasuwa mai albarka. Kiran mu ga matasa gaba ɗaya da a guji harka irin wannan ta daba. Daba ba abu ne mai kyau ba. Yana da kyau matashi yanzu kake da isasshen lokacin da zaka nemo wa kanka mafitar Gobanka, domin babu wani mahaluki da zai taso a rayuwa ya kasance cewar ya zo yana rayuwa mara kyau har zuwa ƙarshen ta kasance mara kyau. To ya kamata a yanzu suke da dama fa da za su iya gina kansu rayuwa mai kyau. Wannan abubuwan ba abu ne mai kyau ba, abu ne wanda yake mara kyau, zai cutar da kai, zai cutar da al'ummar da kake tare da su a wannan wuri. Muna kira ga wannan matasa su canja tunaninsu, su koma tsari wanda yake karatu ya ci gaba da karatunsa, mai kasuwa ya koma ya ci gaba da kasuwancinsa, a zauna lafiya, domin babu wata rayuwa da za ta ci gaba ko arziki ya bunƙasa a yankin da babu zaman lafiya. Kuma mun tabbatar da dukkaninsu suna da buƙatar su samu rayuwa mai kyau, su samu zaman lafiya su da iyalansu da iyayensu. To muna kira a gare su da Allah su duba Allah, wannan abubuwan ba abu ne mai kyau ba, a duba a rage wa gwamnati aiki, su kansu hukuma jami'an tsaro abu su zauna su huta, domin duk lokacin da aka ce irin abubuwan suna faruwa, to ita gwamnati da jami'an tsaro ba su da kwanciyar hankali, domin su ne kullum a tsakiya suke kai da kawowa.
Idan za a yi tuna shirye-shiryenmu da suka gabata, an je da wasu daga cikin 'yan kasuwa ke kira ga gwamnati ta ɗauki matakin da ya kamata na ganin cewa an magance wannan matsalar da ke ƙarar ruwa tamkar wutar daji. To idan kuma muka ji rahoton mu na tushe wanda akan ce masomin dawa. Har yanzu wasu daga cikin masu faɗa a nan jihar Kano na kallon baikin wasu daga cikin iyaye da magidanta da ke nuna sakaci da rashin kulawa, musamman na 'ya'yan kan neman ilimin addinin musulunci.
Sunana Ambassador Arama. Kusan duk harkar ilimin ma, musamman ga yara matasa masu tasowa, abubuwa ƙara taɓarɓarewa suke, ba karatun allo ba, ba na islamiyya ba, ba na bokon ba. Duk zaka kula yanzu ko da guraren wasanni ka je da kasuwanni, zaka ga yara 'yan ƙanana suna ta yawace yawace da bai kamata ba, wanda ya kamata a ce iyayensu sun tsaya sun kula da iliminsu, wala na karatun allon ko na islamiyya ko na boko. Zancen gaskiya, musamman makaranta allo ita za ta sa wa mutum tawazu'u, za ka ga mutum ya san kiman manya, tarbiyyar ta mata musamman ce, saboda za ka ga mutum yana girmama manya na gaba da shi, sabanin wasu makarantu da suka shigo na zamani ko wasu ƙungiyoyi da suke cewa a daina ma girmama manya. Duk wanda Allah ya sa yi wannan karatun allon, za ka ga yanayin ma nutsuwarsa da tarbiyyarsa da bambanci da wanda bai yi ba. Gaskiyar lamari, abin takaici na a yanzu da mutane suka kyamaci wannan karatun allon, saboda 'yan shekarun da suka wuce da yanzu zaka ga abubuwa ba haka suke ba, wanda da zaka ga hatta in aka ce ma wannan almajiri ne, ya fi mai da hankali a neman wannan karatu, ba yawo kasuwanni ba. Saboda mu lokacin ma da muke makaranta a Yobe, in ka sake ka je kasuwa, malamin ku ya sani, in ba ranar kasuwa ba, shi ma ranar kasuwan 'yan lokuta za a ba ku kaɗan, ku ɗan je ku ɗan nemo ɗan abin da za ku samu wanda za ku ɗan yi siyan kayan wanki. Ranar karatu ko da yaushe ka sami yara lokacin makaranta, amma ba za su tafi ba.
A cikin tattauna su da shirin Rikicin Duniya, magidantan suna da takaicinsu da damuwa akan yadda al'umma ke kashe makudan kuɗaɗe da zama ba yayansu ilimin zamani domin samun tsira a nan duniya, tare da kau da kai akan karatun yayansu na Islamiyya da zai ba su damar samun ingantaccen makoma duniya da lahira.
Sunana ma Rabiu Malafa. So yan islamiyya masu da su da malaman da yaran, da farkon ma islamiyya dama ai da makaranta allo suka fara, da tamu suka fara. Yadda suka fara tamu ta allon sannan suka koma ta, suka dan bijire suka koma islamiyyar gaba ɗaya. To kawo kuwa dole akwai bambanci. Duk wanda ka gani ana cewa wannan wane ne islamiyya, to da allo ya fara.
Muhimmancin karatun allo.
Muhimmancin sa shi nan baki da shi nan wannan, kaga za ka yi farfaro, aka yi babbako, ka yi farfaro, ka yi hajjatu, ka san baki, ka san yadda za ka haɗe, ka san yadda za ka yi faɗe shi. Komai kankantar yaro aka yi a ce ya yi babbako, ya farfaro, ya kuma hajjatu. To in Allah da ko da alƙur'ani ka ɗauko zai karanta cikin sa, bai ko ina ne ba shakkun ba wannan, tunda ko da za a sami ta kusan shekara 15, 17, kusan 20 ma duk suna zuwa.
Menene kiranka ga iyaye musamman don martaba makarantun allo?
Ni ina kiransu su ƙoƙarin da Allah su ba mu haɗin kai ko da lokaci, ko da safe, ko da yamman, ko da rana, su dinga ƙoƙarin su in sun tura da su dinga bibiyar, suna ganin suna zuwa ko ba sa zuwa, kuma su dinga bibiyar karatun nasu.
Idan aka ce akwai hanyar da gwamnati za ta taimaki wannan makarantun allo, wace shawara za ka ba gwamnati?
Ya kamata ce ita gwamnati ta dinga bibiyar malaman, tana zuwa tsangayu, tana ganin kowace makaranta, ta ga me ya kamata wanda za ta kamata, rumfa ce.
Shimfiɗa ce, abun ka zuba ruwa ne da sauransu. To shine za ta gane cewa abin da makarantun allo suke da buƙatar su.
A gefe guda ana kallon laifin wasu daga cikin iyaye kama maza da mata da nuna halin ko in kula da yin shakulatin bangaro akan rashin tura 'ya'yansu makarantun allo da na islamiyya, wanda maimakon hakan suka mai da hankali kacokan wajen kallace-kallacen fina-finai masu dogon zango da ma fina-finan na inda da ake fassara da harshen Hausa. Sai dai a cewa iyaye, wannan matsalar da ke ƙara kunno kai na iya zama babbar barazana da kan haifar da ɗamara idanu, musamman ga matasan da ke tasowa a nan gaba, idan a yi duba da halin da ake ciki a yanzu haka.
Sunana Alhaji Awal Boss. Suna kan wancan layin, yanzu ma sun haihu kuma sun ɗora 'ya'yan nasu akan wannan layin. Kai ka aura ka sake, kai da ka aura kana kan wannan layin, wacce ka aura tana kan wannan layin, kaga an sake zama abu ɗaya. Amma guri duk bai kure ba, kure da bai ba, su malamai muna jan hankalin su kansu mai da hankali tsakanin Allah. Abin da ya kamace mu yanzu, malamai su daura ɗan ba yanzu ta abin da ya shafi tarbiyyatarwa, dan yanzu ita ce gaba, ba faɗa na siyasa ko faɗa na rigima a zaɓuwa ne, ko faɗa na rigima a bakirsa a zaɓi musulmi, ko a faɗa na abin musulmi a zaɓi kirista, ko waye kaza kaza, duk ba shine yanzu abin da ya wannan ba. Yanda ake wa'azuzzuka kamar da, malamai su dawo su ji tsoron Allah, kasuwanni da gidaje da unguwanni. Dina na san za a zo ƙofar gidanmu a ce malam zai zo ya wa'azi, har rige rige ake, wance malamin ya ji ana can unguwa shi ma yana wa'azi wannan. Amma sabanin wannan yanzu duk an watsar. In ka ji malami na magana, tallan magani yake. In ka ji malami yayi wa'azin sa ya gama, ya gama, tallan magani zai sayar. In ka ji malami na wa'azi, a kasuwa ne. Amma duk yanzu galibi irin wannan su malaman na tsangaya da sauransu suna da amfani fiye da kima, ba wani hashaƙan malaman wanda su kuma ba sa iya saukowa ma su zo zama cewar sun shigo al'umma, sun karantar da al'umma, ko kuma sun ba wa al'umma ilimi, ba don komai ba saboda su ma yanzu sun je sun da 'yan siyasa da waye sauransu. Su ma wasu su da daman su ko wasu galibi sun karɓi wasu abubuwa na gwamnati, mutane sun sa musu ido, suna ga ko ma sun zo sun faɗa mutane kawai za su faɗa ne su tashi kawai jin su zai, tunda su suna tare da su ma yan siyasa wanda suka taru suke zalunta al'umma. Kaga majority wa'annan galibin su ba ma abubuwan da suke faɗa kawai jin su ake, sai sun gama kuma bayanansu da waya a media, yau, gobe, jibi ka ji sun canja kuma sun yi wata kalar daban. To yasa duk sun zubar da, yawanci sun zubar da kimar su da darajar su da mutuncin su a cikin al'umma. Amma malaman nan na tsangaya wanda suka fi kusanci da talakawa, wannan har a yanzu ana ganin kimar su, ana ganin martabar su. Gwamnati ta ja hankali ko kuma gwamnati zauna ta kirkiro wani abu wanda zai zama cewa wannan malaman na tsangaya din a ba su kulawa, zo su ci gaba da wa'azzuka, Allah da Annabi, su tarbiyyantar da mutane. Amma wannan malaman, kamar yadda nake faɗa, duk sun zama wasu ƴan ƙungiyoyi, sun ja ƙungiya a addini kaza, ko a izala yake wannan, a kadiri yake wannan, waye, duk ya sa an raba kan al'umma. Wanda ya kaga cewar wancan malamin ya faɗi kaza kaza, wannan malamin ya zo goge wannan, yana cikin abin da suka haifar, suka sa mutane a cikin rudani. Mu dai abin da muka sani, musulunci musulunci guda ɗaya ne, kowa kai magana ya san Allah kuma ya san Annabi. To wannan ya kamata mu su mana adalci. To amma tunda sun yi nisa sun shiga, kamar yadda na faɗa, gwamnati, to wannan malaman na tsangaya, ita gwamnati da hankalinta, kamar yadda faɗa, ta zo ta kula da wannan mutanen, kula da kuma ta ba kula ta dora su akan layin su ma siyasa ko na ba, a'a, ta kula da su, ta ba su dama, ta ba su muhimmanci. Wallahi tallahi wannan abin da nake faɗa, na rantsi da girman Allah, a shekara 2 sai an ga abubuwa sun canja.
Kallace-kallacen fina-finan Hausa da fina-finan Indiya da ake fassara da harshen Hausa a iya su ne suke ƙanshin turaren ɗan goma, sai da matasa maza da mata ke yin dafifi wajen masu tura fina-finan. Sai da masu magana na cewa kowa kisharan masallaci tabbas tilas zai ta kasuwa. Wanda da wannan muka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A dan haka, a madadin kwa da kwa, musamman yawa abokan aiki, Hajar Adilladan Ajumawa da Mustapha bin Adam. Ni kam suna na Bashir Idris ke cewa maɗa shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.